Da can a wani babban masarauta mai suna Zazzaugaru, akwai wani sarki mai suna Sarki Jabbadu. Sarki Jabbadu mutum ne mai tsananin zalunci. Kowa a masarautarsa yana jin tsoronsa fiye da yadda yake jin tsoron yunwa. Idan mutum ya yi ƙaramin kuskure, sai a hukunta shi ba tare da tausayi ba. Talakawa suna aiki dare da rana, amma duk amfanin gonarsu ana kaiwa fada ne. Idan wani ya yi kuka ko ya nuna damuwa, dogaran sarki sukan kama shi su jefa shi a gidan yari. A cikin gari akwai wani dattijo mai suna Malam Bashir. Mutane suna girmama shi saboda tsoron Allah da hikimarsa. Kullum yana wa jama'a nasiha yana cewa zalunci baya dawwama, duk wanda ya cutar da bayin Allah wata rana zai girbi abin da ya shuka. Amma sarki bai son jin irin wannan magana. Wata rana ya kira Malam Bashir fada. "Na ji kana tada hankalin mutane," cewar sarki cikin fushi. Malam Bashir ya sunkuyar da kai cikin nutsuwa ya ce, "Ya mai martaba, ni ba tada hankali nake ba, ina tunatar da mutane cewa Allah yana ganin komai." Sarki ya buga sandarsa a ƙasa da ƙarfi. "Ni ne iko a wannan ƙasa. Duk wanda ya ƙi umarnina sai na karya shi." Sai ya umarci dogaransa su ɗaure Malam Bashir a gidan yari. Mutane suka shiga kuka, yaran gari suka ɓoye a gidaje saboda tsoro, mata kuwa suka rasa yadda za su taimaki iyalansu saboda harajin da sarki yake karɓa kullum yana ƙaruwa. Akwai wata bazawara mai suna Mama Talatu, tana da yara uku kuma ba ta da abin dogaro sai ƙaramin gona. Wata rana jami'an sarki suka zo suka ƙwace mata hantsinta na shekara gaba ɗaya. Ta durƙusa tana kuka, "Don Allah ku bar mana kaɗan, yaran nan za su mutu da yunwa." Amma jami'in ya ture ta ya ce, "Umarnin sarki ne." A hankali mutane suka fara addu'a, duk masallatai suka cika da kuka da roƙon Allah ya kawo ƙarshen zaluncin sarki. Amma Sarki Jabbadu bai damu ba, maimakon ya tausaya sai ma ƙara gina katafaren fada yake da zinari. Yana shirya liyafa yayin da jama'a ke kwanciya da yunwa. Wata rana wani baƙo ya zo masarautar, wani tsoho ne mai dogon gemu da tufafi masu sauƙi ya nemi ganin sarki. Da aka kai shi fada sai ya ce, "Ya mai martaba, ka ji tsoron Allah, mulki amana ne." Sarki ya yi dariya, "Ko za ka koya min mulki ne?" Tsohon ya ce cikin nutsuwa, "Duk wanda ya raina bayin Allah wata rana zai zama abin tausayi." Sarki ya fusata ya ce a kore shi daga gari. Tsoho ya juya ya ce, "Lokacin darasi ya kusa." Da dare ya yi sai wata iska mai ƙarfi ta taso, gajimare suka mamaye sararin samaniya. Aka fara ruwan sama mai ƙarfi fiye da kowane lokaci. Kogi ya cika ya ɓalle, ruwa ya shiga gidaje da kasuwanni. Fadar sarki bata tsira ba. Dogaransa suka ruɗe suna gudu. Dukiyar da ya tara ta fara nutsewa cikin ruwa. Sarki Jabbadu ya yi ƙoƙarin fita daga fadarsa, amma bango ya rushe, ya faɗi a ƙasa yana ihu, "Ku taimake ni!" Amma yawancin dogaransa sun tsere domin ceton rayukansu. A karon farko a rayuwarsa ya ji tsoron da talakawansa suke ji kullum. Ruwan ya ci gaba da ƙaruwa, sai sarki ya tuna da kalaman Malam Bashir da tsohon baƙo, ya fara kuka. "Ya Allah, ka yafe mini, na zalunci bayinka." A lokacin ne wasu matasa daga cikin talakawa suka zo domin ceton mutanen da ruwan ya kewaye. Duk da irin zaluncin da sarki ya musu, sai suka taimake shi suka ciro shi daga cikin rusasshiyar fadarsa wacce ruwa ya cinye ta. An kai shi wani ƙaramin gida a bayan gari. A nan ne ya fara rayuwa irin ta talakawa, babu kuɗi, babu bayi, babu iko. Sai ya ga yadda talauci yake wahala. Wata rana Mama Talatu ta kawo masa abinci kaɗan. Sarki ya yi mamaki ya ce, "Bayan duk abin da na yi muku?" Ta ce, "Addininmu yana koyar da mu tausayi." Nan take sarki ya fashe da kuka. Washe gari aka sako Malam Bashir daga gidan yari. Da ya shiga ɗakin da sarki yake, sai ya tarar da shi yana kuka kamar ƙaramin yaro. "Ka yi gaskiya," sarki ya ce, "Na yi girman kai." Malam Bashir ya ce, "Allah yana son mai tuba idan tubar tasa ta gaskiya ce." Tun daga ranar Sarki Jabbadu ya canza gaba ɗaya, ya rusa dokokin zaluncin da ya kafa, ya mayarwa da talakawa dukiyoyinsu, ya rage haraji, kuma ya riƙa fita yana taimakon marasa ƙarfi da hannunsa. Mutanen masarauta suka fara samun zaman lafiya, gona ta yi albarka, kasuwanci ya bunƙasa. Kowa ya fahimci cewa adalci ne ginshiƙin mulki. Kafin rasuwar Sarki Jabbadu ya tara jama'a ya ce, "Na koyi babban darasi. Mulki ba ƙarfi ba ne, mulki hidima ne ga mutane. Kuma babu wanda zai tsere wa hukuncin Allah idan ya zalunci bayinsa." Daga wannan rana aka daina kiransa mugun sarki, sai aka riƙa kiransa sarkin da Allah ya nuna masa darasi. Wannan shine ƙarshen labarin Sarki Jabbadu. Da fatan mutane za mu ɗauki darasi a wannan labari. Allah ya sa mu dace.